Masu kallo, barkanku da warhaka. A lokacin zafi na bana, biranen ƙasar Sin sun sanya matuƙar ƙwazo ga farfaɗo da tattalin arziki a lokutan dare, inda ake shirya jerin bukukuwan yaɗa al'adu da nishaɗi. A cikin shirinmu na yau, za mu yi ƙarin haske kan batun. A birnin Shanghai na ƙasar Sin, daga watan Yuni zuwa watan Satumba, gaba ɗaya za a gudanar da jerin bukukuwa 130 da dare domin raya tattalin arzikin birnin a bana. A Beijing kuwa, mazauna birnin da masu yawon shaƙatawa sun fi son shiga ɗakunan cin abinci da kasuwannin sayar da kayayyakin fasaha da ake buɗewa da dare. Abun ban sha'awa shine an buɗe wani ni'imtaccen wurin bin igiyar ruwan kogi mai nishaɗantarwa a yankin Pinggu na birnin. Kana a gefuna biyu na kogin da ya haɗa biranen Beijing da Hangzhou, an buɗe shaguna sama da 500 ɗaya bayan ɗaya, inda ake samar da abinci da kayayyakin fasaha da kuma wasannin nishaɗi iri daban-daban. Wani rahoto da ma'aikatar kasuwancin ƙasar Sin ta fitar ya nuna cewa a har yanzu ana yin sayayya da ta kai kaso 60 cikin 100 a ƙasar ne da dare, wato bayan ƙarfe 6 na yamma. Ana iya cewa tattalin arziki a lokutan dare yana taka rawar gani a fannin tabbatar da ci gaban birane mai inganci a ƙasar ta Sin. To masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.